Kina so ki ce baka da ikon hana shi da Turanci, to ga yanda zaki faɗa. Ko kuma baka da ikon hana ta, ga yanda zaki ce. Zaki ce a simple, zaki ce "You don't have the right. You don't have the right to stop him." Idan namiji kenan. "You don't have the right to stop him" yana nufin baka da ikon hana shi ko kuma bakya da ikon hana shi. So him ɗin nan ana referring to namiji ne. So idan na mace ne, baka da ikon hana ta, to it should be "You don't have the right to stop her." Alright? So da a cire wannan him a using her. Kun gane abin da nake nufi? Idan na mace ne ake cewa ba a da ikon hana ta, to definitely zai zama "You don't have the right to stop her." Kun gane? Ba za a yi wannan him ɗin ba. Amma idan namiji ne, za ku ɗauke shi ku bar wannan her ɗin a gefe. Zai zama "You don't have the right to stop him." Ba ku da ikon hana shi, ko kuma baka da ikon hana shi, ko kuma ba kya da ikon hana shi. Namiji kenan. Na mace ne, "You don't have the right to stop her." Ba kya da ikon hana ta, baka da ikon hana ta, ba kya da ikon hana ta. Kun gane ko? Alright, wannan shine kawai. Saboda haka kada ku manta ku yi amfani da shi idan kun koya. Sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Kada ku manta like, share and subscribe to me.